Da za na Amerika sai na auro Diana. Idan ba sai na auro Diana ba.
Yaran nan, me kuke yi a nan ba ku tafi ba? Ku je ku taya babanku, ku tattaye shi, ku fito da shi.
Ina mu ai gaskiya mun gaji ne kawai.
Kun gaji da babanku, mahaifinku?
Yanzu haka ake yi. Bawan Allah nan mahaifinmu ne. Amma sai ya dinga yin wasu al'amura kamar ba shi ya haife mu ba. To kuma ga irin wadda muke kuma ke kina gani. Wani abu na arziki bawan Allah nan ba sai mana ba. Duk ya biya ta tare kuma yaƙi yaƙi ya taimaka mana. To kuma shikenan inda kuma ko Gazali?
Na'am, haba da Allah. Sai ka ce ba ni ba yaya ba. Mu kikimo wannan, mu kikimo wannan. Ba bai taɓa cewa zai biya mana buƙata ba.
To.
Ga shanu, ga tumaki, ga awaki a gidan.
To ku saurare ni. Ku dinga haƙuri yadda nike haƙuri. Kun gane? Kuma kun san haƙuri nike yi. Abin da dai za ku tuna shine da ya kawo ku duniya mahaifinku ne. Ni kuma uwarku ce ne na haife ku. Dan Allah dan Annabi ku je ku ringa taimaka mashi. Kar ku kula da halin shi. Kun gane? Yanda mutuwa yake ba makawa, haka ma lada. Duk abin da kuke yi, wallahi Allah ina rubuta muku lada. Dubu bisan dubu. Don Allah ku ji.
Gaskiya.
Allah ya maku albarka.
Gaskiya ne.
Allah ya maku albarka.
Amin.
Allah ya maku albarka.
Je kai ciki mu gani. Ko kuwa?
Eh, ku je.
To ku je a fara koya masa tafiya mana.
Ayo, a ba ta yana gashin ba ƙarfi ka shafa ku ta kai za ku mai tafiya?
Ba komai. Allah ya maku albarka.
Amin.
Na gode maku. Allah ya ba ku lada. Allah ya ba ku lada. Allah sa ku ma ku haifi ƴaƴanku su rene ku.
Amin.
Ai dole ne yaran nan su yi wannan magana. Eh, tsohon nan ba abin da ba a yi ba, har ma shi wannan ya zo ya ringa yin abin alheri. Ga dukiya amma ba damanci sai dai mutu. Kai, Allah ya so.
Saratu kenan.
Ni gaskiya yanzu ban da wani buri illa na ga na kasance matarka. Amma kai na ga kamar kana ta hanya hanya. Me yasa?
Banda abin ki Saratu, aikin fi kowa sanin halin da nake ciki ko?
Na san karatu ne, amma na ga ana karatu kuma ana yin aure.
To banda abinki karatun ma da yaya ake.
Yau sanu. Ina gajiya? Lafiya kalam. Madalla. Yau tana ciki ko?
Eh, tana ciki.
Ki ce na zo.
Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo,
Ya dai kai. Aikinta za ka yi?
Ni ne mai zuwa gurinta.
To. Kana zuwa yin mene?
Wai dama ni ne dai mai neman aurenta ba.
Lalle wai. Yanzu wace sana'a kake yi?
Eh to yanzu dai karatu nake.
Amma dan hauka irin namu na Hausawa, kada karatun baka gama karatun ba, baka san ma inda ka nufa ba, sannan ka ci fada neman aure.
Ai wai dama dai a dan nemi auren ne kafin a gama karatun, kuma sai ya zo daidai da abin da ake buƙata.
To mu ne masu cewa a yi ko kada a yi a nan gidan, ban ga alaman za mu baka ba.
Kogo, hayaki da
Kalle ni da kyau. Ana kyakkyauta mini ƙananan ido. Ka kai mun ɗiban albarka.
Hayaki da na kogo,
In ka tafi daga yau ka daina dawowa. Ka daina zuwa nan wurin barin ka maka.
Hayaki da na kogo.
Sai zancen banza. In dai hakan ne dai ka je haka din ma na faɗi hakan. Duk abin da za ka yi ka yi. In kai ni na kake gani in ta ɗauro fa ni nan wurin ni mai yanke hukunci ne a kanta. Ah, haba malam. Wanda da zaka ga ka je ka faɗa.
Da na kogo, hayaki da na kogo,
Yau, ta shiga.
Hayaki da na kogo.
Karki daɗe, eh, karki daɗe.
Wannan mutumin me tsakaninku da shi ne?
Eh, abokin babana ne kafin ya rasu.
To kuma shi ne yake ta
Me ya faru?
A ba komai, ba komai.
Kai dai ka faɗa mu.
A'a, ba komai.
To shikenan, yanzu a ina muka kwana?
Hayaƙi mai fidda na kogo. Kai, to, ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Duk lokacin da na zo nan hanya in zan wuce na kalli gidan nan sai na tuna wannan bawan Allah. Allah ji kansa.
Allahumma amin.
Allah ya yafe masa.
Amin ya Allah.
An yi rashi. To shi yasa ke ga na kwana biyu ba ma leƙo ba. Shi yasa da kwana biyu yanzu din ma abin da yasa na ce a faɗa miki din.
Dalili ta yi. Eh, to lafiya kuma ita ta kawo haka.
Da na kogo hayaki.
Wato ina son faɗa miki wani magana.
Hayaki da na kogo hayaki.
Mutumi na ne ya ga iri yake so a nan gidan.
Wa kenan?
Ina da wanda ya wuce Mati?
Ha, da Allah dakata Malam Mudi, da Allah dakata. Mati, wani tsohon matin? Mutumin kaki a kutu a tofar, kaki jikin bango a tofar. Yo, in duk duniyar nan in mallaka ina shi zan baki yarinya san kaleliya, budurwa kyakkyawa, san kowa kin wanda ya rasa. Ai yarinya sai yaro dan uwanta, tsoho kuma sai tsohuwa yar uwarsa. Haba, haba, Allah ya kiyaye.
Batun Allah ya kiyaye kaza shine ba na son ki faɗa. Eh, yaro sai yarinya, tsoho sai tsoho, duk na yadda, amma ki saurare ni an faɗa miki wata magana. Kin ga yadda yake bawan Allah nan, gashi nan ne gajar gajar, wani lokaci sai mun ɗauke shi ba mun shiga da shi gida.
Tsofar da ita zai yi ai.
Dukiyarsa ba shi ba, da mu da muke tare shi wallahi ba mu isa mu ƙirga abin da Allah ya mallaka mashi ba.
Yo, duk abin da ita na da kankamo ne shi, ba fa abin da labarin da ba da shi nasa. Mutumin da bai ci wa cikinsa ba da iyalinsa da danginsa ba, me na sama ici balle ba na ƙasa. Balle tana ya baiwa wani na waje. Ni fa wannan zancen ya ɓata min rai.
Ka dawo Allah in kwanta miki da hankalinki.
To.
Shi dai mutuwa, Allah na tuba, bai da kusa bai da nisa. Amma dai na san taki nawa ya rage masa da shi da lahira. Wannan tsohon. Taki nawa ya rage masa zai kau? Shin da ce idan ya kau dukiyar nawaye?
Ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa kai.
Tumunin ta kaba kawai ya ishi yarinyar nan, kin ga naki ba zai taɓu ba, naki da za a shiga cikin shi dole an samu ƙari da yarinya za ta auko da shi cikin gidan nan.
Kuma fa ka zo da wata dabara ana.
Na faɗa miki wannan magana. Na faɗa miki wannan magana. Dukiya zai bari in ya mutu. In ko ya bari ɗiba za ta yarinya nan ta samu wanda za ta samu, kuma balle tana yarinya yadda yake santa. Duk abin ta magana haka kawai za ta yi miƙa mata, haka kawai za ta yi miƙa mata.
Ka yi haƙuri ka gafarce ni Malam Mudi. Yanzu na gane inda ka biyo. A kamun dabara. To na yarda na amince. Ka shige gaba, Allah ya shige gaba, ka biyu shige mana gaba.
Kin amince? To alhamdulillah. To sai ki ja baki ki shiru.
Na kogo hayaki da na kogo.
To haka nake so mu bar maganan nan, aure ko kaman an yi in Allah ya yarda.
Malam Mudi, wato idan al'amarin nan ita tabbata, kai kanka sai ka yi dariya, ka washe, ka canja a ƙauyen nan.
Dariya wuri na fa ai ba magana dai abin ya ba ya tabbata.
Indai Allah ya tabbatar ka riga ka gama ka warke.
To alhamdulillah, to na gode, na gode. Zan tafi da ƙwarin gwiwa.
Na ce ni ma da kai din kuma da ba dan mutan gari za su zage mu ba.
Da wa da wai ni?
Da na kogo hayaki da na kogo hayaki da na kogo hayaki da na kogo hayaki da na kogo. Shi tuwon girma nama ba fa namun mushe ba. Alade daga mai fansa.
Tofa. Tofa. Agwagwa mai tafiyar tinƙasa. Agwagwa mai tafiyar tinƙasa na Alhaji Mati.
Ango, ango, ango.
A haba do Allah.
Wallahi.
Ka ce abin ya zo. Nesa ta zo kusa. An ni tun da na ga yanayin ka kato cikin fara'a. Wala da murmushi da irin takun da kake na ce to alhamdulillah. Farko na ya kama kurciya.
Wai ina tafiya wata mai gyaɗa tana waiwaye na ɓarar da gyaɗa.
Watan a hanya ma ka fara yin barin gyaɗa.
Yau gyaɗan mi? A irin tafiyan nan da na da sa'an da aka samu na tafiya gyaɗan mi?
Wannan gaskiya.
Ko na ne na san haba.
Yanzu magana ta nuna.
Albishirinka.
Shagamu.
To ba ni balli.
Ce masa falak ba.
Samun balli a nan.
Ni dai bara ka ji in Allah ya da wannan abu ya tabbata daraja annabi da alkur'ani zan maka kyauta ta ban mamaki wacce ita wannan kyauta da zan yi a shekara sau ɗaya nake yin ta.
Allah.
Wanda ya isa isasshe wanda ya kyautata min shi nake irin wannan.
To ni ne wannan karan.
Alhamdulillah.
Ni ne wannan karan.
To masha
Wannan kyauta naka ni zan cinye wannan karan.
Allah ya tabbatar.
Dalili yarinyar nan an baka ita. Nan da wata ɗaya ko wata biyu ma ka iya ɗaura aure da ita. Yanzu kai ake jira.
Yanzu ni aka ba wuka da nama.
An baka wuka da nama.
To alhamdulillah.
Saratu ta zama taka.
Tun da har wannan abu ka shiga ka fita kuma ka yi zirga-zirga a tafiyan nan da dawowa har kai wa mai gyaɗa ɓari. Na san duk a cikin lissafi ne.
Yawwa a ta mana.
In Allah ya so yadda ni kuma zan yi maka kyautar da ban taɓe wa kowa ba kuma ko da na taɓa to fa gaskiya wanda ne wannan a jinjina shi a duba shi.
Sau ɗaya nake irin wannan kyauta a shekara. In Allah yadda zan baka fan 50. ₦100 wuri na guga wuri naira 100.
Allah Wurin me? Fan 50 bakin me take? Haka na cewa ba a taɓa ba da ita ba sai
Ni a shekara sau ɗaya nake kyautar ₦100.
Allah sauke. Allah sauke kuwa. Yariyar da na ga alaman dai baka santa.
Kamar ya ba na santa? Ina so mana, yanzu na ɗauki fan 50 na baka, ban yi ƙoƙari ba zirga zirga aure. Aure fa sunna ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Da abin da ka kukkulla ka shirya, lada za ka samu.
To da ni da kaiwa mai ƙoƙari, ni da naje ka san kalmomin da na faɗa aka baka ita. In za ka canza magana kawai ka canza magana.
To ya haƙuri, abin da nake so kai addu'a a auren nan ya tabbata. Idan ya tabbata aka yi, na yi maka alkawari da na je na ga Malam Almustapha ɗan Amina, in Allah ya so yadda zan maka abin da ya fi haka.
Za ka je wurinsa?
Eh.
Za ka je wurin malam?
Zan je.
To haka za mu je ta ni da kai.
An gama.
Ka bar na ajihunka, ni dai kaɗan da shi.
An gama, an gama, an gama.
An gama?
An gama, na yi ma wannan alkawarin, za mu je tare.
To na warke ni.
Shikenan.
To ka ga kai.
Eh.
Saratu ne taka ce.
Masha Allah.
Ka shirya ɗaurin aure, ko yaushe ne a ɗaura aure.
An gama.
Matarka ce.
Shikenan.
Sai dai na jin abu guda ɗaya.
To.
Uwar gidanka ta ce ba ta son auren nan, shi nake ji.
Ba wata matata da ta isa ta hana ni in yi aure. Duk da kaga wannan taron matan da tara su a cikin gidana, ba wacce ta ɗauko aka kata gidana da gara, kuma ba wacce aka ɗoro gidan akan gara aka kawo shi. Ballanta na gidana ne, kuma kai ka sani. Yawwa.
Kafin dai a shirya dai amarya ta samu guri.
Kurum.
Alhaji Allah.
To adalla.
Ni fa haka nake.
Ni ma haka nake. To ni kaina kaga da jaka guda na fito, kuma na bayar aje a kwashe min kara. Yanzu sauri nake in je in gaya ake ɗiban karan nan, kar a ɗebo karan a yi min wani guri da shi. Ka san lamarin rayuwa. Lamarin na rayuwa ne sai a hankali.
Hayaki da na kogo.
Ango, ango, ango.
Na'am, na'am, na'am.
Ango, ango, ango.
Na'am.
Amarya za ta ga dariya.
Wayo.
Za ta ga dariya.
Shi tuwon girma nama.
Ah, ina Habu Garzali? Ina Habu yake?
Baya nan, ya je wani waje.
To abin da zan faɗa da ya daka tare shi ka gaya masa. Abu ne ya shafe ka, ya shafe shi, kuma ya shafi iyayenku. Na gama duk wani shiri da zan yi da wani yunkuri da wani ƙoƙari nawa, aure zan yi, zan aure yarinya 'yar shekara 13 zuwa 14.
Dindindin.
Ka daina, daina.
Wai take Take ne in boss yana magana, in ya faɗo magana mai ƙwari, shi ne ake mata take.
Mahaifinka ne.
Abin duk da ake so a yi na game da aure daga farko, tsakiya zuwa ƙarshe na kammala. Yanzu ɗaurin aure ya rage kurum. A ɗaura aure a kamun amarya. Daga ran da aka ce amarya ta shigo cikin gidan nan, Garzali da kai da Habu, to fa kun yi bai bai da wannan gida, haihata haihata. Ba ku ba shigo a cikin wannan gida, don ba zan ka ɗan ƙanƙanuwar yarinya cikin wannan gidan ba ku danga giggimla a gabanta ba, zan yi ba.
Haba dan Allah baba.
Allah kuwa.
Yanzu a ce ba kau da mu ba, sannan ka ce wai rana tsaka wai aure. Haba da Allah da Annabi, haba da Allah.
Ba kuɗi na bane ko lokacin da za a auro iyayen ku nawa ka bani? Ku ɗara za ka yi min?
A'a yaya, ba na son irin wannan. Ki bar yaran nan su sakata su bararraje su
To saboda Allah, saboda Annabi. Na aure ba.
Hade. Takura ta yi yawa. Babu ci a gidan nan, babu sha, babu sutura, sabulun wanka na wanki duk sai dai dangi masu taimako mana. Har wannan kwararrababban abin ya ce mana wai yanzu wai zai auro budurwa.
Kuma akwai ba babu ba.
Da akwai, ga yara ba a musu aure ba. To ki bar su su faɗi abin da su barje duk wani bakin ciki.
Ke kike ɗaurewa yaran nan gindin su ci mutunci na, ke kike jingina min tsani a gadon baya na su hausi min fitsara. Ki kiyaye ni zan ci mutuncin ki. Abinda na faɗa gidana ne nan na shin faɗa, in kunne ya ji jiki ya tsira, ba ku ba shiga gidana an ka amarya. In kuna son wani abu to ku turo yara ƙanana ko ku leƙo ta katanga ku gaya tsofaffin iyayen ku.
Iyayen sun san kai ne zaka aure ta?
Kamar yaya?
Ba mai yiwuwa ba ne. Ba yanda za a yi mu gama cin wahalar ka, babu cin ka babu shan ka a gidan nan, sai dai yan uwa mu su riƙa tattarowa ana kawo mana. Ka ce wani wai za ka auro yarinya ka kata.
Ni na gama magana.
Ni har kallon sa nake, har kallon sa nake.